Jaruma Samha M Inuwa ta shiga hannun jami'an tsaro. Rikicin 'yan daba ya yi sanadiyyar mutuwar matashi a Kano. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma fitacciya a kafar sadarwa ta TikTok, wato Samha M Inuwa, ta shiga hannun jami'an tsaro na EFCC a dalilin wani tsohon bidiyonta wanda ta yi shekara 4 baya, wanda a cikin bidiyon take wulaƙanta Naira, take tozarta Naira, wato naira 1,000.
Wallahi mura ke damuna.
Samha M Inuwa, wannan abin da kika yi ƙauyanci ne, samun ki kuma yana so ya zama shirme. In ba shirme ba, Samha M Inuwa, da tunaninki da girmanki, kina almost over 40 years, a ce kina sa kuɗi a hanci kina face majina kiyar, shin me kike so ki nuna? Shin me kike so ki nuna wa al'umma? Allah ya baki kin tumbatsa, yanzu lokaci ne da zaki ringa sa kuɗi kina face majina kina yarwa? Menene ne? Da tunaninki da kwakwalwarki sama, a ce kina irin wannan kuɗi zaki sa a hanci wai kina face ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita dai wannan doka da aka kafa ta a Najeriya akan kuɗin ƙasar, wato Naira, ba sabuwar doka ba ce, ta daɗe. Kawai dai bata bayyana kowa da kowa ya santa ba, sai a ɗan lokacin baya kaɗan da ya wuce, wanda dokar ta haramta duk wani abu da yake nuna alamar reni ko wulaƙanci akan kuɗin Najeriya, wato Naira, wanda a ƙasan dokar aka ce duk wanda aka kama shi da laifin wulaƙanta Naira to zai fuskanci hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan yari, ko kuma a bashi zaɓin tara mafi ƙaranci naira 50,000, ko kuma a haɗa masa hukuncin duka, wato zaman gidan yari na wata 6 da kuma biyan tara ta naira 50,000 ɗin. Jaruma Samha M Inuwa ta ce wannan laifi da ta aikata na wulaƙanta Naira, wato face majina da Naira, ta yi laifin ne tun ba yanzu ba, tun shekaru 4 da suka wuce, wato tun lokacin da Ganduje yana gwamna a jihar Kano, yayin da shugaban hukumar tace fina-finai na Kano a lokacin shine Ismail Na Abba Afa Kallahu. To Samha ta ce tun a lokacin ta aikata wannan laifi, kuma hukuma ta gayyace ta a lokacin ta hannun shugaban hukumar tace fina-finai na Kano a lokacin, wato Afa Kallahu. To sai dai amma wannan doka ta wulaƙanta Naira tun a wannan lokacin tana nan, domin ita dokar an ƙirƙire ta ne tun a shekarar 2007, wanda yanzu kusan shekara 18 kenan da yin dokar. Sannan kuma a maganar Samha ta nuna cewa tun a lokacin da ta aikata wannan laifin ba hukumar EFCC ba ne suka gayyace ta, 'yan sanda ne suka gayyace ta. To amma shin 'yan sanda suna da ikon kashe wannan kes ɗin ba hukumar EFCC ba? Ko ma dai menene? Bari ku ji abin da Samhan ta faɗa.
Da farko dai ɗan adam dama aka ce ajizi ne, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure a gyara mishi, babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure a rayuwar nan, babu wanda ya fi ƙarfi ka aikata ba daidai ba. Kai babu wanda ya fi ƙarfin ma yanzu ya faɗi ya mutu, barantana aikata kuskure. Kowa yana ba daidai ba. Allah ma subhanahu wata'ala da kanshi mu nemi shi laifi kuma yana yafe mana. Shekara 4 da ya wuce akwai wani bidiyo da na yi ina face majina da 1,000. To lokacin sai aka kira waya daga Abuja, aka ce ana nema na walakanta kuɗi. Aka kira aka ce yar fim ce, sai aka kira Afaka Law, sai ya ce eh yar fim ce. Sai aka ce to ana so ya kawo ni Bompai. Sai ya ce to Afaka Law ya kira ni a waya, muna location na kishiyata muna Jigawa. Sai na ce mishi to ba damuwa zan zo. Ina dawowa sai na zo ofis na same shi. Gashi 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 gashi, na ce eh wallahi ni ma sai da na yi abun aka ta min waya sai na cire na gaba da dai na yi abu ne kamar comedy. To kuma da ina saka shi ma ko minti 30 bai ba da aka min magana sai na cire shi. Sai ce ya kamata ku rinka kiyayewa. Mu yi min faɗa lokacin, na ce mishi insha Allah. Ya ɗauke ni muka je mu Bompai. Muka je ofis ɗin Abdul Abdul CSP lokacin Abdul Abdul. Da muka je ofis ɗin Abdul Abdul muka ce ga munan kaza kaza, sai ya ce okay ya gane case ɗin. Ya ce bari ya kira commissioner police. Ya kira commissioner police ya ce a zo a kawo ni ofis ɗin shi mu hau mu je. Muka haura sama muka je ofis ɗin shi.
Da muka je ofis ɗin shi, sai ya ce, nuna min bidiyon, sai ya ce eh, tabbas haka ya faru. Sai nake ce mishi ai lokacin ma amma ina yin bidiyon ma aka irin a waya ka ce ban na abu ne kamar comedy, amma ba a haka, ba daidai ba ne ba, in cire shi. Sai na ce to, sai na cire. Na ce lokacin ma na cire shi. Sai ce to gashi gashi da yanzu abin da ya faru. Sai na babba da haƙuri. Aka yi case ɗin, lokacin case ɗin aka kashe shi shekara 4 da ya wuce, case ɗin ya wuce. Sai suka ce to shikenan, tunda case ya mutu, kafin in tafi suna so na in na tafi na bidiyo na ba da haƙuri, a ga cewa na yi bidiyo an kashe case, sannan kuma abin da na aikata nema da kaina na ɗauki kuskure na kuma na ba da haƙuri. Na ce musu to. Bayan na dawo gida washe gari, dan ba mu bar wurin ba sai kwana 3 ma muna zuwa ana dan ana case ɗin. To bayan mun an gama an kashe case ɗin, sai da na dawo gida sai na yi bidiyo, sai nake ba da haƙuri wa al'umman musulmai gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya, da wanda ya ji cewa na yi ba daidai ba, na nemi gafara, na nemi like na nemi alfarman kowa ya yafe mini da sauransu. Na yi posting video lokacin aka yi, mutane na masu Adamu, su Aisha Humaira, mutane da dama yan fim ɗinmu suka yi min reposting, aka yi min posting lokacin an kashe case ɗin, magana ya wuce. Abin da yasa nake wannan bidiyon yanzu shine na ga kwana biyun nan, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na ga mutane suna ta ɗauko bidiyon. So ban san wa ya saka su ba. Suna ta ɗauko bidiyon suna dawowa da shi, suna ta ɗauko bidiyon suna ta yin posting, suna ta dawowa da shi. Ban san me mutane suke nema da ni ba, ban san kuma wa ya saka su ba. Bidiyo case ne wanda an yi shekara 4 da ya wuce. Bidiyon ba yanzu ba ne. Duk wanda ya kalla ya san cewa ba yanzu ba. Kai kana kallon bidiyon ma ka san cewa bidiyon ba yanzu ba ne, ya dan kwana biyu, shekara 4 kenan aka yi abin ya faru. Shekara 4 kenan abin ya faru. To na ga yanzu mutane suna ta ɗauko bidiyon suna sake yin posting. Ban sani ba ko sa su aka yi ko kuma dai ra'ayin kankin kansu ne suka yi, shine ban sani ba. Allah shine masanin gaibu. To idan sa ku aka yi, idan sa ku aka yi, ina roƙonku don girman Allah, don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ku rabu da ni. Dan dai haka kawai ba za ku ɗauko bidiyon da ya shekara 4 da yin faruwar abu ya wuce, an yi case ɗin tun ba yanzu ba, an kashe shi, ko ka ɗauko bidiyo kuke saka yanzu dan dai neman ku sa mutum a masifa. Yanzu ku so kuke ku ce yanzu ne na bidiyon, kuna so ku ce maybe yanzu na yi bidiyon ne, yanzu ne na yi bidiyon kenan. Kuna so ku jaza min masifa a ce na yi bidiyo yanzu, tunda an saka doka na yin manni ma na kuɗi da sauransu, a ce gashi nan na zo na yi bidiyo, na yi kaza, na yi kaza, ku sa a zo a kama ni ko kuma dai wani abu. To in baka, me kuke nufi? Me kuke nufi? Ban san me kuke nufi da ni ba. Wai mene muku ne? Dan Allah mene muku? Menene sama ta tare muku? Mene muku ne?
Kamar yadda Sama M Inuwa ta ce, tun a lokacin da abin ya faru ta nemi afuwa, ta ba da haƙuri akan kuskuren da ta yi, sannan kuma tun a lokacin ta ce case ɗin ya riga ya mutu, komai ya wuce. Kawai dai wasu maƙiyanta ne suka dawo da bidiyon yanzu domin su janyo mata bala'i. To a wannan karan ma dai ta maimaita ba da haƙurin zuwa ga hukumomin tsaro, musamman ma hukumar EFCC.
Kuma da wannan bidiyon zan ƙara ba wa Najeriya da duk wanda lokacin da abin ya faru shekara 4 da ya wuce, da duk wanda ya ji cewa a lokacin ɗin da na ɓata mishi rai, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe mini. Do dai case ɗin an yi shi ya wuce, lokacin ma na yi bidiyo na ba da haƙuri, amma yanzu still tun da abin ya dawo kuma ina bidiyo ne akan abin, to zan ƙara samun dama da wannan bidiyon ƙara ba da haƙuri. Dan Allah dan Annabi, kuma masu yin posting bidiyon, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku fita daga sabgata.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani al'amari ne ya faru mara daɗi a unguwar Maidile Turba da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano, inda wasu da ake zargin 'yan daba ne suka aika wani matashi zuwa lahira, wato suka kashe shi. Amma dalilin da yasa suka kashe shin ma shine babban abin takaicin, domin kuwa wani rikici ne da ya kaure a tsakaninsu akan ₦200 kacal.
Wannan matashi dai da aka kashe mai suna Suleiman Muhammad ya kasance yana sana'ar siyar da doya da ƙwai, wato irin masu soya doya da ƙwai suna siyarwa a bakin titi, wanda akan wannan sana'ar tashi ne kuma a gurin sana'ar tashi wani rikici da hatsaniya da musayar yawu suka tsinke tsakaninsa da matasan da suka kashe shi akan kuɗi ₦200 kacal, wato kuɗin doyarsa da suka siya ta ₦200. A lokacin da rikicin ya kaure ne ake zargin ɗaya daga cikin matasan ya zaro wuƙa ya caka wa Suleiman Muhammad, wanda hakan ya sa ya ringa zubar da jini, jini ya dinga kwarara kamar ruwa. Wannan kuma shine sanadin mutuwar Malam Suleiman mai doya da ƙwai, kamar da yadda muka samu labarin daga shafin indaranka.com. Da fatan Allah ya biyo mai haƙƙi haƙƙinsa, shi kuma Allah ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa, ya kuma kare mu da karewarsa a kowane lokaci. Amin summa amin.